Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Tun bayan juyin mulki a jamhuriya ta farko shekaru 60 da suka gabata, masu nazarin tarihi a Najeriya ke takaicin yadda tunani da manufofin masu riƙe da madafun iko a wannan yanki na Arewa suka sha bamban da tunanin su Gamji ɗan ƙwarai, waɗanda ke kallon Arewan a matsayin al'umma ɗaya ba tare da la'akari da bambance-bambancen da ke tsakani ba. Wani matashin jam'iyyar APC, Musa Sale ɗan Zaria, ya shawarci gwamnan Kano kan ya tabbatar da kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke barazana ga rayukan al'umma, ta hanyar tabbatar da hukunta waɗanda aka samu da laifin kashe matan nan da 'ya'yanta shida a unguwar Ɗorayi da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. Da alama har yanzu tana ƙasa tana dabo kan batun sauyin shekar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf cikin jam'iyyar APC. Lamarin da ke ci gaba da haifar da rudani tsakanin gidajen imanin siyasar jihar da babu mai iya mata sai ɗan kanan.
Idan za ka shigo jam'iyyar APC, ka shigo jam'iyyar APC nan. Idan ba za a shigo jam'iyyar APC nan ba, ka koma gurin madugun ku zauna a jam'iyyar ku. Alabashi 2027 ta yi, mu karɓi gwamnati.
Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, assalamu alaikum. Salisu Baffayo ke muku lalle marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 a kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama. Shekaru 60 kenan da sojojin ƙasar nan suka yi juyin mulki na farko ta hanyar amfani da bakin bindiga wajen hamɓarar da kujerar Firayim Minista Sir Abubakar Tafawa Balewa da Firimiyan Arewa Sir Ahmad Bello Sardaunan Sokoto. Masana da masu nazarin tarihi na ganin har yanzu Najeriya ta ƙi daidaituwa kan turbar da magabatan suka so ɗora ta tun daga wancan lokaci. Tarihi ya tabbatar da kafin da kuma bayan samun 'yancin kan Najeriya 1960, shugabannin yankin Arewan ba su da wani buri face ganin ci gaban yankin a fannonin da suka shafi ilimi da tattalin arziki da kuma gina ɗan adam, musamman ganin yadda ƙalubale na rashin wadataccen ilimin boko da kuma ƙaranci na ma'aikata masu ƙwarewa idan har an kwatanta da shiyoyin da ke kudancin ƙasar nan. Waɗannan dalilai da ma wasunsu suka zaburar da Gamji ɗan ƙwarai Sardaunan Sokoto Sir Ahmadu Bello ya rungumi manufar ƙarfafa ilimi ta hanyar wadata yankin da makarantun sakandare, ciki har da kwalejin Barewa da ta zama cibiyar horar da shugabanni. Hatta kwalejin share fagen shiga jami'a da ke Zaria, kamar yadda masanin tarihin nan Malam Amin ɗan iya ke tabbatarwa, ta samu ƙarin daraja zuwa ga jami'a ne a wani rangadi da Sardaunan ya kai kwalejin, baya ga waɗansu guraben ayyuka da aka ce ya bankara ya sama wa mutan yankin aiki, duka dai domin kaiwa ga matakin nasara.
Ana misali, an je makaranta College of Arts, Science and menene, wacce zama ABU, daga nan ake tafiya Ibadan, the only university there, ƙarƙashin University of London. Da ya je ziyara gurin, shi Ahmadu Bello, shi ma strategy ɗinsa na Murtala ne, in ka kara style ne ai, kamar wawawa kuma suna sani style ne kawai. Da ya je ya tsaya, a kai shi nan gun, a kai shi zaga ya zaga, sai ce nan makarantar bai yasa ita ba za ta zama jami'ar ba.
Me ya hango a lokacin?
Saboda washe za ka in mutum biyar za a ɗauka, by 1959 there were only five university graduates a arewa. 1959, ya zami in Ibadan za ta ɗau mutum biyar, dan me ba za mu nama a nan masa 20 ba? Ta nan aka sami ABU. Da ya tsaya sai yan boko ce sai an study group, sai an analysis, sai an tafi Ibadan an ga yadda suke, a tafi London, a yi ta shirme, a ta ɓata lokaci a shekara. Kawai sai abin nan yi amfani da damarsa ta lokacin ce kawai a yi. Shikenan sai ta zama majami'a. Wani yana ga ya ce ai in ka ga zanen abin nan ɗin ABU.
Nan daginta.
Dagi kawai sharbin sai riƙe da sharbi kullum a hannunsa. Sai aka yi ce zana. Za ka kama wauta ce, amma da ta taimake ka ita wautar. An ce ya zo nan ya tadda wani bature GM, ana yin bargo a gurin, bature ne. Saboda ka asar zaga shi gani, sai da aka dawo, kasan an gama shugaba zai tsaya, sai kuma yan jarida su zo yi bayani, ya ga kaza, ya kamata a yi kaza. Sai ce ko ni shi bargo bature ɗaya kamar na nai. To kaga ai ma'anarsa in dai zai iya, dan me ba zai zama ɗan nan ba? Wato ma'ana shi in za a yi factory na bargo lalle sai batu aka ce a shi da shi. To haka za ka ga kamar kana na karanta Yawa.
canja shi.
Sannan abu na kusa da na ƙarshe wanda kullum nake tunawa shine confidence ɗinsu.
Wato wani mai waƙar siyasa yana cewa rago ba zai sha zuma ba, baya cin naman maharba, in dai ba ya ga an kashe ba, shi ya kashe ba zai iya ba ce ba zai suna duniya ba. To ba ragwaye ba ne. Kula ana cewa suna yara, amma ƙoƙarin su ya kai ƙoƙari. In ka ɗauki lokacin da aka fara jam'iyyu da siyasa a Najeriya shine 1923, bayan an cliff constitution 1922, aka promulgating 1923 ko sannan arewa ba kowa, amma aka yi jam'iyya, aka yi Makole, aka yi Azikiwe, aka ana ta zaɓe a can, akwai kujeru huɗu da aka ware. Amma a nan arewa 1923 Sardauna shekararsa 13 ina elementary, because 1910 aka haife shi. Haka ne ko?
Haka ne.
Abubakar Tafawa Balewa da aka haifa 1912 shekararsa 11. Makaman Bidi da ya zama deputy te premier sannan yana 14. Aminu Kano shekararsa 3 sannan. Ba a haifi Maitama ba, a haifi Tarka ba. Amma yanzu in kana zancen saboda confidence da ya da kansu, in ana zancen sai ka zata duk sa'annin juna ne.
Wannan gwagwarmaya da 'yan mazan jiya suka sha fama da nufin ɗaga darajar yankin Arewan, kamar yadda Malam Aminu ɗan iya ke karatun baya. Da alama ya gamu da tasgado biyo bayan juyin mulkin jamhuriya na farko, wanda a yanzu haka kimanin shekaru 27 da ɗorewar demokuraɗiyya a jamhuriya ta huɗu. Amma an gaza cike giɓin da shugabannin bayan suka bari, ko da dai an ce ba duk aka taru aka zama ɗaya ba. Domin kuwa a cewar Malam Abdulkadir Ahmad Kwakwatawa da ke fashin baki kan al'amuran yau da kullum, an samu shugabannin da suka kwatanta dawo da kimar yankin, musamman ta fuskar adalci da kuma haɗin kan al'umma.
Ai bayan su Sardaunan an samu shugabanni waɗanda suka kamanta irin abin da mulkin Sardauna Tafawa Balewa suka A mulkin soja da na farar hular.
A mulkin soja ko
Kamar mulkin farar hula da aka yi na jamhuriya ta biyu, ai an so a maimaita irin abu waɗanda Sardauna yi na haɗin kan arewa. Alal misali, a jihar Filato akwai kamfanin gidan jarida na Standard. Ai ta hausanta da ake yi mai suna 'Yancin Ɗan Adam, Muhammadu Abubakar Rimi ne isa mata wannan sunan, kuma i ba wa Solomon Lar shawara, gidan jaridar nan naka da ishahara a kafa ta Hausa. Shi ne aka 'Yancin Ɗan Adam. Muhammadu Abubakar Rimi shi ba ta wannan sunan a jihar Filato, kuma aka ɗebi Hausawa suke aiki a gurin nan, sai Alhaji Yahuza Makwangiji, su ɗan tsoho. Kuma wannan lokacin nan Muhammadu Abubakar Rimi ya je ya kwana 7 ina ziyara a jihar Filato, shi ma Solomon Lar ya zo nan. To kaga yanzu Salisu Baffayo, zan tambaye ka, yaushe rabon da ka ji an ce gwamnan Kano ko ma wane ne ya je jihar Jigawa state visit, ya je ya kwana 7 a can, ko gwamnan Zamfara da gwamnan Sokoto?
Suke zuwa kamar
Yawan ritar ai kawai suna guje wa talakawa ne, a je a zauna a wani gari, a zauna a hotel, ana shan shayi a kwan 7, 8, wai ana koya musu makama aiki. Wani irin makama aiki? Ba docen manufa ba. Ai ka je yau a ce da kai gwamnan Kano ya je ya ci kasuwar shanu, ya je Gagarawa, ya je Hadeja, ya je Dutse, an karɓe shi, ya ga me suke ciki, ya kwaikwayo izo iya a Kano. Ba a yin wannan. Sai wani abu ya tashi gaji an haɗu a Kaduna, shi kenan a karanta takardar bayan taro a tashi a tafi. Kaga yanzu kamar lokacin mulkin Obasanjo, ai akwai mataimakinsa Atiku Abubakar, ya samu haɗin kan gwamnonin Arewa, aka kawo gudunmawa, amma ofis ɗinsa da ƙarfi da yaji ya karɓo kuɗi da gurin Obasanjo, aka kafa wata School of Basic Studies a Funtuwa domin mutanen Arewa.
Arewa aka kalla lokacin.
Arewa aka kalla ƙwarai da gaske. Ai na ga maka ba duk aka tare aka zama ɗaya ba. Akwai makaranta da ake kiranta Nigerian Institute of Journalism, da a Nairobi Kenya take, aka da ita Lagos. Sai ka je can za ka yi karatu, bayan ka je jami'a ka je, amma wannan makaranta ce take koyar da gundarin aikin jarida na yadda za ka zana shafi, ka rubuta kanun labarai, makama ƙwarewa aiki. To wala mutanenmu da kare sun je can wahala suke sha. Sai Solomon Lar, kwamishinansa ne ɗan labarai Gideon Barde, shine ya ba shawara, 'yan arewa suna wahala, abun bai yiwu ba. Lokacin na shugabancin ƙungiyar 'yan jaridu na Kano, muka sanar da marigayi Muhammadu Abubakar Rimi ga abin da Gideon Barde ya ga Solomon Lar, suka yi magana, aka ɗauki wata makaranta, katuwar makaranta a nan gangare kusa da Central Bank a Jos, aka ba da ita da ɗakuna da waye. Saboda daga nan 'yan arewa suka dinga zuwa Filato. Kai ka san ka zauna a Filato ya fi maka ka je Lagos, kuɗin mota ko jirgin ƙasa da abin da zaka ci ma yayi. Haka aka dinga yin wannan, amma daga baya ta tashi daga aiki. Kansa Sani Zoro ya yi karatu a nan, ni ma na yi, marigayi Umar Tudun Wada, duk a nan muka yi. Da Legas ce za mu sha wahala. Kullum abin da nake nufi, idan aka ce arewan nan fa, Benue, Kwara, Sokoto, Zamfara, Borno da waye, koma dai ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, arewa ɗaya.
Malam Abdulkadir Ahmad Kwakwatawa kenan, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Kano.
Har ma dai ya iya cewa su ma jagororin da ludayinsu ke kan dawo a yanzu na da irin nasu salon wanda ya daidai da salon nan na kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi, kama daga masu yabawa zuwa ga masu jefa ƙalubale daga kowane ɓangare. Hakan ce ta baiwa waɗansu magoya bayan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu damar ƙaddamar da wata ƙungiya mai suna Ribadu Progressive Movement a nan Kano, da manufar tabbatar da zaman lafiya da kuma ci gaban al'umma ta hanyar sake baiwa jagaban damar ɗorawa a shekarar 2027. Kamar yadda shugaban ƙungiyar, Comrade Ismail Yarima, ke ƙarin haske tare da tabbatar da nagartar Malam Nuhu Ribadu da ke baiwa shugaban ƙasar shawara a fannin tsaro.
Malam Nuhu babu wata buƙata da yake da shi, shine babban bukatarsa a samu zaman lafiya a Najeriya. Sannan na biyu, shugaban kasa Ahmed Bola Tinubu ya ci zaɓe na 2027. Hujjojinmu na kaddamar da wannan ƙungiya a jihar Kano, domin Kano ita ce cibiya ta siyasar Najeriya. Kuma Kano gari ne da Allah ya masa albarka, duk abin da aka fara a garin to ana samun albarkansa da ɗaukakan wannan abu. Sannan mutum ne da ke da kishin Najeriya, wanda jama'a da yawa ba san ma cewar rayuwarsa ma mafi yawanci a nan jihar Kano, a gidan mai martaba sarkin Kano marigayi Alhaji Ado Bayero. Saboda haka ina ga Malam Nuhu ya fi zama cikakken dan Kano ma, don duk mutumin da ya zauna a gidan sarki, ya taso gidan sarki yake komansa, kaga cikakken dan Kano ne, sannan cikakken mai kishin jihar Kano. Kowa ya san waye Malam Nuhu a lokacin da ya zama chairman na EFCC. Duk garin da Malam Nuhu ya shiga jiha, zaka ga daga an ga mai bakin kwat da jet tie, gudu ake a ce EFCC sun shigo. Saboda haka Malam Nuhu ba boyayyen mutum ba ne, kowa ya san jajircewansa da kwarewarsa akan harkar tsaro da kamanta gaskiya. Dalilin haka Tinubu ya bashi wannan matsayi, domin tsaro ba abu ba ne da zaka ɗauka maciya amana ka ba. Yaga kuma babu wanda zai riƙe amanan kasan samu sauƙi a tsaro a Najeriya irin Malam Nuhu Ribadu.
Comrade Ismail Yarima kenan, shugaban ƙungiyar Ribadu Progressive Movement da ke yada an gizon gwamnatin Asiwaju a jam'iyyar APC. Jam'iyyar da nan Kano ta kaddamar da fara aiwatar da sabunta rijistar 'ya'yanta gabanin zaɓen shugabanni a nan gaba kaɗan. Zaben da Sani Idris ɗan Kunkuru ke ganin halin rudani da jam'iyyar ta shiga babu wata mafita a yanzu face baiwa Badara Ungwaggo damar ɗarewa bisa kujerar shugabancin jam'iyyar.
Kaga dai Murtala Sule Garo ga hicin masoyan sa tafi a neman kuma kai kuma ba ma a neman kuma so ake a caje ka a sake ka igiyar ruwa. In an magana sai ka ce ai Badar Amina ne. To ka fito ka jajirce, ka dage kai da fata, ka yi iya bakin ƙoƙarin ka Badar ya zama shugaban jam'iyyar APC domin a samu a masalantar da jam'iyyar APC. Su Audu Caranci suka ɗora a kai, mu ba za mu gamsu da irin wannan abin ba, domin in sun zo ma tsoron mu suke. Mu yan Kwankwasiya muna nan, shi idan shine za a daɗe ana yin wasan, amma in ka bar wannan sai Audu Caranci, mu muna zuwa ai minti 10 mun gama, mun ci zaɓe mun gama. Ina mai tabbatar maka ai mun bi ƙarfin Audu Caranci, mun bi ƙarfin Audu Ganduje. Audu Ganduje ba yana zai da mai gida jagora in ya musu. Idan yanzu Badar ne shugaban jam'iyya kuka bashi, mu zo mu sa dungura ya dungure shi mu baje shi. In kuma ba mun raba jam'iyya da ku, kaga shikenan zaɓe na zuwa da ku da Badarin da kuka kawo, saboda ɗaya da capacity yana da nagarta, mun sai yana da nagarta, amma cikin sauƙi daga an yi wasan an yi wasan in shine za a ana yin wasan. Amma idan Audu Caranci ne, ai minti 10 ai mu mun kuma cin zaɓe mun gama. Duk da naji an turo dan Bacirawa shine magana da yawan gidan Gawuna ya ce wai a daina ne. A kai waye yake ka ce baka nema wa Badar ya samu koma? To mai gidanka kawai kake so ya samu koma, ko kai buƙatar ka tabiya ka buƙatar Badar tabiya? To Badar dan ungwagwa ne, ka san mu abin da ya shafi dan mu ya shafe mu.
Sani Idris ɗan Kunkuru kenan, ɗan jam'iyyar NNPP a nan Kano. Muleka yankin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da gidauniyar Yunfawa ke ci gaba da aikin tallafawa masu larurar gani ƙarƙashin jagorancin Honorable Ado Abdu Yunfawa. Ƙoƙarin da Ahmad Usman Sani Sabeya ke yaba wa tsohon sifikan kan wannan aikin jin kai da yake na al'ummar babu dare babu rana.
Zan yi godiya zuwa ga gidauniya ta Yunfawa Foundation ƙarƙashin jagorancin tsohon spika na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, Honorable Ado Abdu Yunfawa, wanda shine ya jagoranci wannan aiki. A faɗin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa muna da mazaɓu guda 11 inda aka rarraba shiyoyi guda uku. Akwai Dawakin Tofa General Hospital da ke mazaɓar Dawaki Gabas, sannan kuma akwai shiya ta biyu wadda aka yi a cikin garin Dawanau, akwai kuma shiya ta uku wadda aka yi a garin Yunfawa da ke mazaɓar Jalli. A madadin wa'annan shiyoyi muna godiya ga mai girma jagora shugabanmu Honorable Ado Abdu Yunfawa, tsohon spika na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Wannan ba ma iya nan gurin ya tsaya ba, domin kullum cikin hidimtawa al'umma yake yi, tun daga kan marasa lafiya, nakasassu, ɗaliban makaranta da dai sauransu. Bai tsaya a nan ba, ya zo ya ƙara da wannan ba da magani da gilas kimanin mutum 2,000, wanda muna ƙara godiya ga mai girma program manager Hamza Ibrahim Baba, duk da shi ma ɗaya daga cikin jagorori ne na ƙaramar hukumar.
Dawakin Tofa, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka assasa aka taimaka domin tallafawa al'umma ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ɓangaren wannan aiki da aka yi na ido. Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah Ubangiji ya biya musu dukkanin bukatunsu.
Irin wannan yabo da ke fita ta bakin Ahmad Usman Sabeya, makamancinsa aka jiyo Usman Gada Gana yi akan Dr. Abdul Fattah. Har ma yake ganin ƙoƙarin jin kan al'umma da daktan yake yi, ya kamata a ce al'ummar Kano Central sun yi dukkanin mai yiwuwa wajen aika shi zauren majalisar dattawa.
Jawo hankalin al'ummar Kano ta Tsakiyar lokacin gamin 15 cewa an zo kadamin da ya kamata a ce an canza wa Gyambo kafa, domin ko babu komai da Fata Zango dan takara ne da ya kamata a ce al'umma maza da mata an karɓe shi domin canza wa Gyambon kafa, domin ko babu komai wannan sanatan da yake kai a yanzu ayyukan da yake yi sun yi kaɗan, ba su isa ba, baya motion, baya bills, baya supporting a yayin da ake da buƙatar hakan. Saboda haka dama ko ƙarfe ne idan ya tsufa to fa sai dai a bi shi a hankali, balle dan adam jiki da jini.
Ba ku ne kuka zaɓe shi ba, kuka fito kuka tallata, kuka sa al'umma suka zaɓe shi, kuma yanzu kwa zo kware baya.
To ai saboda mu muka tallata shi din, saboda mun ga abubuwan da yake yi din ba su kai matakin da ya kamata a ce ya ƙara komawa ba. Ba mu ce bai yayi ba, amma aikin yayi kaɗan. To tunda haka ne, Dr. Fata Zango mutum ne mata hinda tita mai abin kirki wanda yake taimakawa marayu, yake taimakawa ɓangaren harkar kasuwanci, yake taimakawa matasa ɓangaren ba su jari, har gidauniya ya buɗe wajen tallafawa al'umma da cikinsa yake ɗaukan dukiyar sai yake dukan jikinsa da ɗanyen kara dan ganin cewa yayi enhancing ɗin lifestyle na al'ummar jihar Kano entirely.
Kada shi ma da kuke tallatawa kuma daga baya a ji ku kun zo kuna cewa bai iya ba.
A'a, dama fa wancan biyayya muka wa jagora muka zaɓe shi, amma wannan is trusted and trusted, an gwada an gani mutum ne wanda yake da capacity, wanda yake intellectual, kuma dakta ne by academician honoring. Saboda haka mu dai a nan al'ummar birnin Kano, a matsayin ku na wayayyu, muke kiran ku lalle lalle ku yi wa kanku allamna hera a Kano Senatorial, ku ɗauki Dr. Fata Zango is the way out.
Da waɗannan kalamai na Usman Gadaga, bari mu karɓi wani saƙo daga Musa Ɗan Zariya da ya shigo domin aika shi ga gwamnan Kanawa Abba Kabir Yusuf, wanda yake ganin akwai wajibci da ya rataya wuyan gwamnan wajen ƙara azamar magance matsalar tsaro ta hanyar ɗaukar matakan da suka dace, musamman tabbatar da ganin an hukunta waɗanda aka samu da laifin kisan matan nan da 'ya'yanta shida a ƙarshen makon da ya gabata.
Ya zama wajibi ga gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna a matsa ƙaimi da duk irin waɗannan abubuwa da in sun faru, shari'a in ta yanke mahukunci, a zo a ladabtar da duk wanda ya shari'a ta yi aiki a kansa daidai da abin da ya aikata, domin wannan abubuwa samu asali da matasa in an za su riƙa samun abin yi, iyaye su zuba idanu akan hakkinsu ne, ita gwamnati ta tsaya iya matsayinta na hakkin da Allah ya ɗora mata, samar da abubuwa na more rayuwa da jin daɗi. Duk abin da ya faru, mai girma gwamna ko gwamnati ta tsaya ta ga ta bi wannan kadin wannan abu, an fitarwa da mai haƙƙi hakkinsa, a samar da abubuwa na fitilu a unguwanni, samar da ainihin taimakawa da ci gaba ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda suke taimakawa wajen tsaro, a haɓaka shi, a taimake su don ganin cewa jihar Kano ta dawo irin jihar Kano da. Amma abubuwan da suke faruwa a jihar Kano akwai takaici, akwai rashin jin daɗi. Fatanmu da burin Allah subhanahu wataala ya taƙaita mana, kuma muna godiya ga ainihin shi mai girma kwamishinan 'yan sanda, kasancewar yadda suka jajirce don ganin cewa tsaro a jihar ya samu, kuma an ba da gudunmawa matuƙa don ganin duk inda aka motsa za ga cewa an samu wato nasara, ganin cewa jami'an tsaro sun cafko masu laifi. Kuma a ƙarshe ina shi wa wannan bawan Allah ta'aziyya da al'ummarsa da danginsu. Allah subhanahu wataala ya ji karan waɗannan bayan Allah, ya sada su da rahama, kuma mu in tamu ta zo Allah sa mu cika da imani. Allah kawo mana sassauci da sauƙi a duk wani abu da yake damu mu na rashin jin daɗi. Allah, laifukan da muka ka yafe mana. Allah, waɗannan abubuwa na jarabta da ibtila'i da yake faruwa muke gani na rashin jin daɗi da yake damu, to Allah ka maganta mana. Allah ka mana sauƙi, Allah ka shiri matasan mu.
Matashi Musa Ɗan Zaria na ba da wannan shawara domin inganta tsaro a jihar Kano, a sa'ilin da shi kuma Malam Ɗahira Ahmed Dadu ya shigo ɗauke da wata shawara da yake ganin matuƙar an yi amfani da ita, to babu shakka salin alin jam'iyyar APC na iya kaiwa ga matakin nasara a zaɓen da ke tafi.
Idan jam'iyyar APC ta yarda cewar za ta ba wa shi mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, idan ya shiga cikin jam'iyyar APC, automatic ticket ya zama shine ɗan takararta na jam'iyyar APC, duba da cewar shine jagoran jihar Kano, shine chief security na jihar Kano, kuma shine gwamna a cikin jam'iyyar. Wannan ta sa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zora yana ganin zai rage wa jam'iyyar APC da jihar Kano adawa irin na siyasa a wannan jihar Kano, zai koma magana takararsa ta Kano Central. Idan kuma ba a yarda cewar gwamna shine ɗan takarar gwamna a cikin jam'iyyar APC ba, babu magana automatic ticket, sai an yi primary election. Dukkanin kowa ya sani cewar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zora ma yana nan a matsayin ɗan takarar gwamna, kuma zai shiga cikin primary election.
Amma ga misali, ba a ce watakila kun yi riga malam masallaci ba, ku jira mana wala Allah ku ga shigowar gwamnan yadda za ta kasance.
A'a, wannan muna faɗa ne sabida Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zora kowa ya san mutum ne da baya Fitina, sannan kuma baya son ya ga cewar an samu rarrabuwar kai, domin rarrabuwar kai ba ɗabi'a bace ta mumine, ba ɗabi'a bace ta musulunci. Da haka yake kallon cewar idan har kujerar gwamna tana da girma da darajar da ana iya mata alfarma, to ya kamata ya wa mai girma gwamnan jihar Kano alfarma, ya nema wa al'ummar jihar Kano sassauci wajen samun rarrabuwar kan al'umma, wanda yake ganin cewar ya kamata ya mara wa gwamnan jihar Kano baya a jam'iyyar APC a matsayinsa na ɗan takarar gwamna, shi kuma ya takarar sanata.
Da yake Honorable Ɗahir Ahmad Mai Wudadu magana yake kan makomar AA Zaura biyo bayan shigowar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf cikin jam'iyyar APC. Wannan ce ta kai mu ga ci gaban dakon da aka ɗau tsawon makonni ana yi na ganin wannan rana ta shigowar gwamnan cikin jam'iyyar APC. Jiran da hatta kai ga shugabancin jam'iyyar ya ɗage ranar fara aikin sabunta rijista ga 'ya'yanta da ke yankunan ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar. Wannan jinkiri dai ya haifar da cece kuce tsakanin gidajen imanin siyasar da suke cewa sun gaji da gafara sa har yanzu ba su ga ƙaho ba. Injiniya Rabiu Suleiman Bichi shine jagoran kwamitin rijistar katin jam'iyyar bayan tabbaci da yake da shi na yi wa takwarorin jihohi fintinkau. Ya ce duk da madugun Kwankwasiya Rabiu Musa Kwankwaso bai nuna sha'awarsa ga APC ba, amma suna mara balale da ire-irensa domin ganin sun yi wa jam'iyyar kome.
To ka san shirin zaune aka ce ya fi nutse. Wanda suka yi gaba din ai yawan mutane shine kasuwa yanzu mawaka ko ka raba ni da tarin rumfuna. Muna da mutanen. Tsaya muka yi muka tsari yadda aka fara abin nan cikin kankanin lokaci za a ga cewa mun share kowa. Don muna da mutanen. Kuma an yi tsari za a yi lancin ɗin nan abin nan sosai, saboda asalin wanda kirkiro a yi wannan abin shine da Tala Umar Ganduje. Sai aka bashi wannan girman na cewa ya zo ya jagorancin abin da za a yi a jihar Kano. Bayan haka akwai sauran shugabanninmu kamar shi DSP da Abba da dai sauransu waɗanda su ma jagorori ne. Sai da aka haɗa aka tsaya aka tsarin yadda aka fara shi, to zai fi ko ina inganci, kuma zai fi ko ina ban sha'awa, kuma sannan zai biyan buƙatar da ake so ya biya.
A matsayinka na shugaban kwamiti da wannan aiki da yanzu haka ake tsaka dai, baya ga waɗanda ke da tunanin cewa ɗan tsaikon da aka samu na da alaƙa da rashin shigowar shi gwamna, a gefe guda akwai madugun Kwankwasiya wanda kowa ya san irin matsayin da kake da shi a wajensa a wancan lokaci. A yanzu wannan samun dama da kai, wani ƙoƙari za ka yi watakila wajen ganin cewa an rabauta da shi a cikin wannan tafiya?
Shi jagora Sami Kwankwaso kowa san jagora ne kuma shugaba ne kuma wanda yake da jam'iyya da yake wata jam'iyya. A yanzu bai nuna yana so ya ko jam'iyyar APC ba kai tsaye. Amma jam'iyyar APC kullum tana murna irin waɗannan su shigo cikin ta. Domin me? Kaga a yanzu ma dai gwamnoni nawa ne suka shigo cikin jam'iyyar APC? Jagorori nawa ne suka shigo jam'iyyar APC? Amma a tsarin sa ya faɗa zai tafi jam'iyyar ADC. Amma a yanzu tsarin da muke shine har ƙofa buɗe take, manya suna nan suna ta tattaunawa su ga cewa irin su din an rabauta da su a cikin shigo cikin jam'iyyar APC.
Shugaban hukumar Raya Kogunan Haɗeja Jama'are kenan, Injiniya Rabiu Suleiman Bichi, da ke riƙe da jagorancin kwamitin sabunta rijistar katin jam'iyyar APC a nan Kano. Sai dai jinkirin shigowar gwamnan Kano da tawagarsa cikin APC tuni waɗansu cikin 'ya'yan jam'iyyar APC sun fara fusata da yadda ake jallu-kujalle da sanya rana ana sokewa kimanin wata guda. Cikin waɗannan fusatattu har da Abubakar Abdullahi ɗan garin nan da ke ganin a maimakon flashin da kuma sa musu rai da gwamnan yake yi, gwamma ya ci gaba da zama cikin jam'iyyarsa NNPP. Alabashi sa gauraya a kuma tantance masu jama'a a kakar zaɓen 2027 da ke tafi.
Girma gwamnan jihar Kano, dan Allah dan Annabi, idan za ka shigo jam'iyyar APC ka shigo jam'iyyar APC nan. Idan ba za a shigo jam'iyyar APC nan ba, ka koma gurin madugun ku zauna a jam'iyyar ku. Alabashi 2027 ta yi mu karɓi gwamnati. Amma wannan abubuwan duk da ake ta yi, ku magoya bayan ku kun hana su bacci. Mu nan 'yan jam'iyyar APC muna da 'yan takarkarin mu, muna so jam'iyyar mu ta gyaru, kun hana mu bacci. Mun kasa ganewa menene yake faruwa ne.
Ko shigowar tasu ne yake nema ya gigita?
Ba wani gigitawa, mu so muke yanzu jam'iyyar nan ana nan so ake a fara registration na sababbin membobi. Kun tsayar da mu, ku ba ku ce mana kun taho ba, ku ba ku ce mana ba za ku shigo ba. Wasu kuma suna ta raɗe raɗi, wasu kuma ana kaza. Annabi mai girma gwamna ka tsaya. Yana daga cikin fama gane cewa leadership na mutum ya zama mutum mai decision ne. Kar ka zama mai indecision mana. Ka tsauko tsallaka titin nan, gwara kawai ka tsallako titin nan, tirelan nan ce in ta buge shi kenan, in ka tsallako shi kenan.
Kun fi son a tsallaka titin kenan.
A to ai ita siyasa tun da ya riga ya ce zai tsallaka titi, to gwara ya tsallaka, domin in bai tsallaka ba in ya koma ma wata sabuwa ce. To gwara ka tsallako jam'iyyar ka zo mu gani. Kuma dama mu tun da yanzu an faɗa ma jam'iyyar ba ma ta da automatic ticket.
Ba ya faɗa.
A gashi nan shugabannin jam'iyya baka ji ba suna cewa ba ma automatic. To tunda ba ma automatic, ai kaga gware ya zo a buga kwanji da kwanji a ga waye zai ɗauka.
Amma wani ba zai ce ko kuna ganin jam'iyyar taku ba za ta iya kaiwa ga ci ba ne ba, shigowarsa ne za ku kai labari.
Kana ganin irin abubuwan da yanzu jam'iyyar take ta haɗuwa na ƙarfi.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da waɗannan kalamai na Abubakar Abdullahi ɗan garin nan muke naɗe tabarmar shirin a madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka wajen kammaluwar shirin. Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Ɗan Sudu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.